Majalisar Dattijai ta bai wa Buhari wa'adin miƙa sunayen ministoci. Majalisar Dattijan Najeriya ta bai wa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari wa'adin kwanaki 5 kacal don ganin ya miƙa mata sunayen mutanen da yake son naɗawa ministoci don tafiyar da sabuwar gwamnatinsa ta wa'adin zangon mulkinsa na biyu. Tun da aka rantsar da shi dai, shugaban Buhari a ranar 29 ga watan Mayu bai miƙa wa majalisar sunayen ministocin da yake buƙata a naɗa ba, yayin da 'yan majalisun suka ba shi tsawon kwanaki 5 kacal tun daga ranar 21 zuwa ranar 26 ga watan Yuli don miƙa sunayen. Ya zama dole maniyyatan bana su miƙa shaidar yin rigakafi kafin shiga ƙasar Saudiyya. Hukumar Lafiya ta ƙasar Saudiyya ta kawo sabon tsarin bana da ya sanya wajibi ga dukkanin maniyyata su nuna shaidar rigakafin cutar shan inna ga dukkanin alhazan da suke buƙatar shiga ƙasar ta Saudiyya. Wannan tsari dai ya biyo baya ne na sababbin tsare-tsare da Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ƙirƙiro. A baya alhazai suna tafiya ne da katin ƙetare shinge na rigakafi wanda ake kira yellow card a turance. A wannan karan ƙasar ta Saudiyya ta buƙaci a canja wannan. An sace 'yan Turkiyya huɗu a Kwara. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da sace 'yan ƙasar Turkiyya guda huɗu a arewa maso yammacin ƙasar. An bayyana cewa mutanen huɗu dai da aka yi garkuwa da su ma'aikata ne na wani kamfanin gine-gine inda aka sace su a wata mashaya. 'Yan sandan sun bayyana cewa suna iya ƙoƙarinsu don ganin sun ceto waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin. Kwatano tana so ta yi aiki tare da Lome. Babbar gaɓar tashar jiragen ruwan ƙasar Benin wacce take yankin Kwatano ta yi burin kammala aikin da ta ɗauko na wanda zai tike a babban birnin Lome na ƙasar Togo. A lokacin da yake sa hannu akan takardar, shugaban kamfanin Port Antwerp International ya ce aikin idan ya kammalu za a samu damar sauke kimanin kwantenoni 800,000 a kowace shekara. An dama da Benin wajen wasan Atlantic Solidarity na wannan shekarar. Kimanin 'yan ƙasar Benin guda 32 ne aka dama da su wajen wasannin Atlantic na wannan shekarar tun ranar Juma'ar da ta gabata. Ƙasar ta ci gaba da lashe wasanni kafin ranar Lahadi, inda aka tabbatar da 'yan wasan na ƙasar Benin daga ɓangarorin wasanni daban-daban sun samu sa'ar cin kyautuka guda tara, inda ya kasance kyauta biyu ta zinare, kyauta biyu ta azurfa, yayin da sauran guda biyar ɗin dukkaninsu ta tagulla. Masu zaman kashe wando za su samu shiga a ƙasar Togo. Gwamnatin ƙasar Togo ta yi kira ga dukkanin matasa da suka ƙare karatu suna zaman kashe wando da su nemi shiga makarantar koyar da sana'a wadda za a buɗe ɗaukar ɗalibai a 1 ga watan 8 ɗin nan mai zuwa, wanda ɓangarorin suka haɗa da aikin gyaran wuta da koyon gyaran inji da kuma koyon aikin na'ura mai ƙwaƙwalwa da gyaran mota da sauran ɓangarorin da matasa za su iya dogara da kansu. An rufe wasan kokawa na Evala a ƙasar Togo. Wasan kokawa wasa ne da ya zama wani shahararren wasa mai farin jini ga al'ummar arewacin ƙasar Togo, inda ake samun matasa samari daban-daban suke shiga ana damawa da su a gasar da ake yi ta shekara-shekara. Sai dai samarin da yawa sun nuna takaicinsu sakamakon ba sa iya shiga gasar duniya ta kokawa, kamar yadda shugaban gasar Helen Chad ya shaidawa manema labarai. Nana ya ci gaba da ziyarar aiki da yake a yammaci da kuma tsakiyar ƙasar Ghana. A jiya ne shugaban ƙasar Ghana Akufo Addo Nana ya ci gaba da ziyarar da yake kaiwa ta aiki yammacin ƙasar da kuma tsakiyar ƙasar ta Ghana. Irin wannan ziyara ce dai shugaban ƙasar yake samun damar ganawa da shugabannin gargajiya da shugabannin addinai da ma ɗaiɗaikun mutanen ƙasar. Yayin ziyarar nan ne dai Zai kai ziyara katafaren kamfanin Twipod da ake ginawa, sannan daga bisani zai ƙarasa zuwa babban kamfanin nan da ake ginawa na samar da aikin gas a Esiama da kuma sauran wasu ayyuka mabambanta wanda zai duba a wannan ziyara tasa. NDC ta sayar da fom 70 don zaɓen fidda gwani a gundumomi guda 18 na yankin Volta, yayin da ake dab da shiga kakar zaɓen shekara ta 2020. Fitowa takara ɗan majalisa a babbar jam'iyyar adawa ta NDC ya zama wani abin alfahari ga 'yan siyasar yankin Volta, inda aka sayar da fom mutum 74 don shiga takarar zaɓen fidda gwani na gunduma 18 da ke yankin Volta, yayin da aka samu 'yan takarkaru mata guda 15 cikin waɗanda su ma suke za a goga da su a zaɓen na fidda gwanin. Ƙwararrun likitoci sun zo Kamaru don aikin gaggawa. Kusan kwanaki uku kenan ayarin manyan ƙwararrun likitocin ƙasar Isra'ila su 10 suka isa ƙasar Kamaru don ayyukan gaggawa da kuma horas da likitocin fiɗa na ƙasar ta Kamaru a babban birnin Yawunde. Jakadan ƙasar Isra'ila a Kamaru ya shaida wa manema labarai cewa, na san yadda 'yan Kamaru ke fuskantar matsalolin tashe-tashen hankula, wannan ta sa min ƙarfin gwiwa wajen ganin samar wa likitocin ƙasar wani horo na musamman, musamman likitocin aikin fiɗa don gaggawa wajen ceto rayukan mutanen ƙasar. Shugaban sojojin riƙo yana ganawa da jakadan Saudiya a kan maniyyatan aikin hajjin bana. A safiyar yau ne shugaban sojojin riƙon ƙasar Sudan, Laftanal Kanal Abdul Fattah al-Burhan, ya karɓi bakuncin jakadan Saudiya a Sudan, Aliyu bin Hassan, a fadar gwamnatinsa da take Khartoum, inda suka tattauna akan mutane 1000 da ƙasar Sudan za ta ƙara akan maniyyatanta, inda wannan nema ya biyo baya ne sakamakon sarkin Saudiya da ya ce ya ɗauki mutane 1000 da za a ƙaro su daga ƙasar Sudan domin kula da maniyyatan ƙasar ta Sudan. Mataimakin shugaban mulkin soja ya zauna da fursunoni don kamo bakin zaren matsalar ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar mulkin soja na Sudan, Muhammad Hamdan, ya karɓi bakuncin tsofaffin fursunoni da aka saki ƙarshe-ƙarshen nan bayan an samu daidaito a ƙasar ta Sudan. Ya ce ya zauna da fursunonin ne don taimakawa wajen gano bakin zaren matsalar Sudan. Ghassan ya zauna da majalisar garin Bin Walid. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na wanzar da zaman lafiya a ƙasar Libya, Ghassan Assalam, yana zama da 'yan majalisar Bin Walid don samar da hanyoyin ingantawa tare da rage tashe-tashen hankula a ƙasar ta Libya. Sannan ya yi ƙarin haske akan maraba da dukkanin wanda zai kawo wani hoɓɓasa don tsaida rikice-rikicen ƙasar ta Libya. Sojojin gurguzu sun ƙara faɗaɗa aikin kame a ɓangaren yamma. Da asubahin yau ne dai sojojin gurguzun ƙasar Isra'ila sun suka shiga yankin yammacin Falasɗin, inda suka bi gidajen yankin gaba ɗaya da bincike. Daga bisani suka tisa ƙeyar wasu mutane 9 zuwa sansaninsu. Za a buɗe wasan cin kofin ƙasashen Afirka na wannan shekarar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasashen Afirka wato CAF ta zartar da ƙuri'ar wasan cin kofin ƙwallon ƙafar shekara 2019 zuwa ta 2020 a sakatariyarta da take babban birnin Cairo ƙasar Masar, wanda za a fara ranar 9 ga watan Agustan nan mai zuwa. Kamar yadda ƙuri'ar ta nuna, za a fara wasan farko ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Libya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Nijar.